Fa shin kun san menene a cikin budget ɗin da Bola Tinubu ya ƙaddamar na shekarar 2026 ɗazu-ɗazun nan? Shin kun ji furcin da Bola Tinubu ya yayin ƙaddamar da kasafin kuɗin shekarar 2026? Har yanzu in taƙaice muku, hankalin 'yan Najeriya karkata akan menene a cikin wannan kasafin kuɗin, wata tsiyar ne ko wani arzikin ne a cikin ta. Kamar yadda aka saba, ku biyo ni in fayyace muku abin da ke cikin wannan kasafin kuɗin. Abu na farko da ya kamata ku san shine fa ƙasar Najeriya ta yi kasafin za ta kashe naira tiriliyan 58.4 a shekarar 2026. To ina za a kashe waɗannan maƙudan kuɗaɗen kuma me za a yi da su? Ku biyo ni ku ji. Da farko dai Bola Tinubu ya buɗe fage fa da bayyana 'yan Najeriya nasarori guda huɗu da aka cimma a shekarar 2025. Ta farko shine tattalin arzikin Najeriya ya haɓaka fa da 3.98%. Sannan ce inflation ya sauka, wato hauhawa ko in ce tsadar kayan masarufi fa ya yi arha ko in ce ya sauka. Kuɗin ko takwaran Najeriya wato external reserve shi ma ya ƙaru. Sannan kuma an ci riba, an samu revenue a ɓangaren oil, wato mai na Najeriya. Ta kuma wannan tiriliyan 58 ɗin fa an raba ta ko in ce manufa huɗu ake so a cimma da ita. Ta farko shine kamar haɓaka tattalin arzikin Najeriya dai shine macroeconomic, sannan a bunƙasa business ɗin da ke Najeriya da kuma investment. Na uku, samar da aikin yi da korar talauci. Sai na huɗu, za a ƙarfafa human capital. Kowane daga cikin abubuwan nan guda huɗu fa iya da 'ya'ya a ƙasashe sama da guda huɗu zuwa biyar. Amma a cikin kowannen su ga waɗanda aka fi ba priority, wato aka ba muhimmanci. Na farko, security, wato tsaro. Za a kashe kimanin tiriliyan 5.4 a ɓangaren matsalar tsaro ko an ce a ɓangaren tsaro. Yadda za a kore duk wani ɗan ta'adda, kuma duk wani mutumin da ke amfani da makamai fa wanda ba gwamnati ta bashi ba za a kira shi da ɗan ta'adda. Sai na biyu, infrastructure. Za a investing ɗin kuɗin Najeriya a harkar sufuri, transportation, energy da kuma port, wato tashoshi. Sai ilimi, education. Za a expanding ɓangaren ilimin Najeriya. Za a ba ɗalibai sama da 400,000 bashi, loan kenan, su samu su karatu su ma kamar yadda kowa yake. Sai na gaba, ɓangaren lafiya. Kashi 6 na cikin wannan miliyan 58 ɗin fa cikin hakan lafiya za ta tafi. Sai kuma agriculture da kuma harkar abinci da kuma human capital da kuma social protection. To dai kun ji yadda kuɗin ku na Najeriya zai tafi a shekarar 2026. To ma me ra'ayinku dangane da wannan furucin da Bola Tinubu ko kuma wannan budget? Kuna ganin da cewa yayi ko kuma bai ba? Ku gaya mana ra'ayinku a comment section. Allah ya sa mu dace. To fa wai me ke faruwa tsakanin Naziru Sarkin Waka da kuma Dauda Kahutu Rarara? Tun bayan da aka naɗin sarautar Dauda Kahutu Rarara fa a matsayin sarkin mawaƙan ƙasar Hausa fa ba mu ji gari ba. Na farko Dauda Kahutu Rarara ya ce fa ya zama wajibi duk wani mawaƙi da ke waƙa da Hausa fa ya zo ya masa baya, ya zo ya rigista a fadarsa. Dauda Kahutu Rarara ya ƙara da cewa fa in ba dan ba mu ma masu saurare fa sai an saka mana lasisi fa mun zo mun yi rigista kafin mu saurari waƙoƙi. Amma masarautarsa mai albarka fa ta ɗaga mana kafa mu masu sauraron waƙa. Shi kuma Naziru Sarkin Waka ya ce fa a maganar Rarara babu ilimi, mutum mai ilimi ba zai furta wannan magana ba. Domin sai ka ce wata gwamnati da zai wani ce kowa sai ya koma ƙarƙashin sa. Naziru Sarkin Waka ya ƙara cewa fa baka sarauta da masarauta take yi fa ba wai yana nufin an baka mulki ka mulki mutane ba ne a zamanin yanzu fa, kamar an baka an karrama ka ne a wannan masarauta. Naziru Sarkin Waka ya ce fa shi dai suna waya da shi da abokinsa ne fa wannan Salisu Zango na Freedom Radio. Yake wa Salisu Zango bayani akan cewa fa bara sarautar da ake yi a masarautar Daura fa kamar a waɗin 'yan aluta ce. Yace shi ne bai ce sarautar Rarara kamar ta 'yan aluta ba ce, amma dai shi dai san ya faɗa ya ce sarautar da ake bayarwa a Daura kamar ta 'yan aluta ce. Sai Sarkin Waka ya ce da yana Dauda Kahutu Rarara murna, amma fa Dauda Kahutu Rarara Allah ya daina wata magana cewa wai kamar wani zai ɗauki sanda ya rake mutane, wai kowane mawaƙi na ƙarƙashin sa. Shi kuma Dauda Kahutu Rarara ya ce fa duk wani mawaƙi da ke arewacin Najeriya yanzu a ƙasan sa yake. Kamar da na gaya muku kuma fa cewa ya masu sauraron waƙa fa kamata ya ɗan buga mana wani lasisi mu dinga rigista, amma dai tunda ba zai yi ba za a ɗaga mana kafa a wannan masarauta shi mai albarka. Nazir Sarkin Waka ya ce fa Dauda Kahutu Rarara ya halarci bikin taya shi murna da aka naɗa shi sarkin waƙa sarkin Kano. To amma mun ga shi ma Dauda Kahutu Rarara ya yi biki ƙasaitacce, kuma ban ga Nazir Sarkin Waka a wajen ba, ko dai ina ne ko dai kun gan shi a wajen ne. Nazir Sarkin Waka ya rufe maganar cewa fa wannan sarautar da aka ba wa sarkin waƙa fa iyakacin ta Daura, ma'ana ko Katsina bata kai ba, da a ce sarkin musulmai ne da ke Sokoto ya naɗa shi za a ce Daurar Hausa, amma iyakacin ta Daura, ko Katsina bata kai ba. Kai Adamu na Gudu ma ya shigo wannan magana yake cewa fa sarautar Dauda Kahutu Rarara fa iyakacin ta Daura. Nazir Sarkin Waka ya ce wa Rarara fa ko gwamnati ta baka wannan sarauta ai ba za ka ce mai rigista ba tunda kai ba censor board ba ne ba, haka ke wani a zo a rigista a masarautar ka. Ta abu abin tambaya a shi ne, shin kuna wani ɓangare? Shin a cikin sarautar Nazir Sarkin Waka da kuma sarautar Dauda Kahutu Rarara wacce kuke ganin tafi girma? Mu haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace. A wannan satin ba na dage aikin Allah nake, domin kamar yadda na gaya muku social media na nisan tamu da Allah. Yau kuma akan online islamiyya za mu yi magana. Ina mazauna Turai wanda babu islamiyya kusa da su? Ga yaran ku nan kuna so su yi karatun addini amma babu islamiyya da kuke so. Ina mazauna kudancin Najeriya inda babu islamiyu isassu? Kai koma arewan kake fa, ka zo ka bani kunnuwanka. Na farko suna wani islamiyya Aljannatan Online College. Na farko suna koyar da yara wanda suke a ƙasashen waje da ma inda suke fa, suna koyar da yara karatun Qur'ani da kuma yadda su karanta karatun Larabci. Ga azkar da addu'o'i kala-kala. A halin yanzu ma akwai ɗaliban su da yawa da suka sauke Alkur'ani ko in ce suka sauka a halin yanzu. To ba iyaka yara aka tsaya ba, har da manya ba, mata da maza, akwai ajin fiqihu, Tahazibi, zamantakewar zaman aure. Nan gaba ajin tarjama karatun Qur'ani za a fara, ta yadda zaka karanta Alkur'ani ka fassara shi ka gane me yake nufi. Kamar da na gaya muku, ba wai iyaka ko a Najeriya kike fa, in baki da lokacin zuwa Islamiyya zaki iya shiga wannan Aljannatan Online Islamiyya din. Idan kuma magidanta ne kuna so, kuma kana so a maka class one by one, kai kaɗai ne a cikin ajin ba tare da an haɗa ka a group ɗin mutane da yawa ba, za ka yi magana a dinga baka ajin ka ɗaya bayan ɗaya ka fuskanta. Don haka na farko, idan kana son shiga Aljannatan Online Islamiyya, ka ɗauka nan su ka musu zan yi tagging na account ɗinsu na TikTok da Instagram da Facebook. Idan kuma ba kai ne kake son shiga ba, ka san wanda yake da yaran da kake son shiga wannan Islamiyya, kuma kana so ka sa yaran su, ko kuma akwai wanda ka sani son shiga, ka tura masa wannan bidiyon ya ga me ke faruwa. Har kullum dai zaka samu lada wajen sharing. Mu za mu sada Allah subhanahu wa ta'ala mu aladan Allah ya kai ilimi mai amfani, a yaƙi jahilci, Allah samu dace. To fa jama'a, da akwai danshin gaskiya akan zarge-zargen canza dokar haraji. Ku biya ni ku ji abubuwan da ke faruwa. Kamar da kowa sani, kwanakin da suka gabata dan majalisa daga jihar Sokoto fa ya tashi a majalisa ya objection. A inda ya tashi ke cewa fa ya ga bambance-bambance akan dokar harajin da aka kawo musu kai sani a majalisa da kuma wacce aka tabbatar wa 'yan Najeriya. Ma'ana dai yana zargin Bola Tinubu da canja wa 'yan Najeriya doka. Wannan take Tajudeen Abbas, shugaban majalisa fa, ya ce ya wakilta kwamiti mutane guda bakwai su bincike akan wannan zargi da ya faɗa. Har yanzu ba su sun gaya mutane sakamakon bincikensu ba, amma gashi na haɗa muku table akan abubuwan da suke zargin an canja. Canji na farko da suka ce sun gani fa shine Joint Revenue Establishment Act. Don kula a number 3, number 93 ɗin nan, abin da aka ai suka ce delegation of powers, kamar da kuke gani. Ai suka ce may be exercised or performed by the relevant board or by an officer authorized generally or specifically in that behalf of the board. Yani kana cewa da turanci dai, layin sama shine nan na tsohuwar, layin ƙasa delegation of powers shine na sabo. Kun ga an rage layukan, an yi rage-rage. Sai muku video ina muku bayanin abin da yake nufi da wasu, amma wannan kuɗin muku bambance-bambancen da aka gano ne. A taƙaice, layin sama an yi bayani specifically in details, an yi bayani sosai. A na ƙasa kuma sai aka faɗi magana wanda very ambiguous, ko zai iya fasara ta inda ya ga dama. Sai na biyu, funding. Funding ɗin farko, kamar da kuke gani, kun gan shi ma wanda suka yi approving dogo ne har da explanation. Shi kuma funding na biyu, kamar da gani, an rage shi ma, an yi summarizing ɗin shi, ko me aka rage dai gashi. Ko baka jin turanci ka san da cewa fa an yi rage-rage. An yi bayani na farko, an yi reference da Consolidated Revenue Fund, nan kuma kun ga ba a ma yi reference da shi ba, an saka shi an bar shi haka saka, an rage shi, very ambiguous. Sorry, very ambiguous. Canji na gaba, wannan shine wanda yake a dokar da aka kai wa 'yan National Assembly. A nan kuma na ƙasa shine canjin na gaba. Za ku gani dai gashi nan dai an caccanja abubuwan dai a zahiri. To ba abin tambaya shine, abubuwan da aka canja din a zahiri shin sun shafi dokar kai tsaye? Amsa tana wajen waɗanda suka karanci ilimin tattalin arziki da kuma taxation. Wasu masana ilimin sun ce fa kawai canja turancin aka yi, aka yi summarizing, aka gyara rubutun. Wasu kuma su ce a'a, ba wai canja kai ba, waɗannan akwai canji manya-manya da wasu statement din fa kamar sun buɗe ƙofa ma wani zai canja dokan ne. Amma dai abin da ya tabbata shine, a dokan Najeriya, in dai har National Assembly sun yi passing ɗin doka, za ta je teburin shugaban ƙasa, kuma zaɓi biyar rage shugaban ƙasa: ko dai ya accepting din shi, wato assenting, ko kuma ya refusing din shi, ya declining din. Kuma yana da hurumin kwana 30 ya approving din. Idan har bai approving din shi ba, to sai dai ya koma musu dokar su gyara abin da su gyara. Wanda haka na nufin shugaban kasa ba shi da hurumin canza constitution da National Assembly suka yi passing. Amma kamar yadda tabbatar muku ba, ana can ana bincike, kuma sakamakon bincike zan zo in sanar da ku insha Allah. Kuma zan muku video da wasu ina muku bayanin duka dokokin da aka yi magana akan su. Da haka Allah sa mu dace. To fa, idan ka san kana cin Indomie, ka matso kusa, domin kuwa hukumar NAFDAC ta yi gargaɗi akan cin Indomie mai flavor din vegetable. Kowa da ya san aikin NAFDAC, su ne hukumar da ke kula da duk wani abinci da kake ci a cikinka a Najeriya. Ba iyaka abinci ba, duk wasu ƙwayoyi, dai wani abu da ake siyo da mutane domin su ci ko su sha, su suke kula da shi, su regulating din shi. To ko sai aka waye gari cewa fa sun ba da wani warning a cewa fa duk mai shirin cin Indomie mai flavor din vegetables to ya kula da kanshi. Domin wannan Indomie na farko ba daga Najeriya ake haɗa ta ba. Ma'ana ba kamfanin Indomie Najeriya ne suke haɗa ta ba, ana shigo da ita ne daga ƙasar waje. Ɗaya daga cikin manyan dalilan kuwa shine a cikin wannan Indomie din akwai wasu allergens da basu faɗi sunansu ba, da masu allergy kenan. Kun san akwai wanda zaka ga in ka sha madara ma kana da allergy. Ko mutanen da ba su cin kwai ko madara ko wani abu. A ƙarshe in dai ka ci wani abu da cikin ka baya so, zaka yi wata rashin lafiya. To irin wannan abubuwan ne ba a faɗi sunayensu ba, wanda kai tsaye hukumar NAFDAC ta gargaɗi duk masu siyan Indomie mai flavor ɗin vegetable su kula. Wani abu da ya kamata ku sani shine fa an haramta shigo da Indomie da ƙasar waje. Shi yasa aka gwajabta musu yin kamfani a Najeriya wanda suka saba suna da Indomie Najeriya. Duk Indomie da za a ci a Najeriya a wannan kamfanin ake yin ta. Ita wannan Indomie ɗin mai flavor ɗin vegetable ba ma a Najeriya ake haɗa ta ba, daga ƙasar waje ake shigowa da ita. To matsalar shine wani zai iya smuggle ɗinta daga ƙasar waje fa a shigo da ita Najeriya, kuma wani ya zo ya ci ya samu matsala. Kuma ba Najeriya ce kaɗai ta haramta cin, ta gargaɗi mutane akan cin wannan Indomie ɗin ba. A ƙasashen Turai akwai irin su Faransa, su ma sun gargaɗi mutanen su, sun haramta ta da sun haramta cinta. Da haka idan ka san wanda yake son Indomie ko kuma kana son shirin Indomie, ka tabbatar ka duba babu wannan flavor vegetable ɗin kafin ka siya. Allah ya sa mu dace.